Ba mu da alaƙa da ita. Ba ni da alaƙa da ita. Kawai dai ƙawata ce wacce muke yin TikTok. Ba ni da kuma matsala da ita. Kuma ina mata fatan alkhairi a ko da yaushe.
To za mu so mu ji cikakken sunanki da kuma tarihinki a taƙaice.
To da farko dai sunana Muwaif Usman Adam, wacce aka fi sani da Wahif. An haife ni a garin Kano, na tashi a garin Kano, na yi primary school ina da secondary school ina a nan Kano. Duka alhamdulillah yanzu ina mataki na kwaleji, ina nan Federal College of Education Kano, nan ina karantar English Islamic.
Yaushe ne Muwaif ta fara amfani da kafafen sada zumunta kuma da wane shafi ta soma?
A shekaran 2020.
To kamar me kika soma wallafawa a shi dandalin na TikTok?
Eh, abin da na fara wallafawa a dandalin TikTok shine akwai irin waƙoƙi na yabon Manzon Allah wanda yake da Larabci, kamar irin su waƙoƙin Maher Zain da sauransu, da irin su Sami da sauransu. So gaskiya ina yawan hawa waƙoƙin. To kuma daga baya sai na canza salo.
Baya ga su waɗannan waƙoƙi, ya aka kuma kika tsunduma fagen abin da ya shafi wa'azantarwa a dandalin na TikTok?
Eh, gaskiya dalilin da ya sa na tsunduma ɓangaren faɗakarwa a TikTok shine an yi ƙaranci masu faɗakarwa, an yi ƙaranci, sai dai irin a riƙa ɗauko bidiyon malamai ana wallafawa ana sakawa. To sai na ga ni why not in zo in ɗan yi amfani da nawa basiran da dabarun da zan yi hikimar zance yanda za a gyara idan wani abu yana faruwa, in yi magana ta yanda dai za a gyara da sauransu dai.
To kafin wannan lokaci ko kin yi koyarwa ne a makarantar Islamiyya?
Eh, gaskiya alhamdulillah bayan da na yi saukan karatun Alƙur'ani shekarar 2018 na juya koyarwa. An bani aji ina koyarwa.
Akwai wani ƙalubale da kika fuskanta lokacin da kika soma amfani da dandalin na TikTok ko kuma a yanzu wanda yake fuskanta sanadiyar amfani da shi?
Eh to gaskiya farkon fara shiga TikTok ɗina na samu problem sosai gaskiya, saboda shi kafar TikTok ba a mai kallon da za a wajen da za a zo irin a yi abin kirki. Yawanci lokacin TikTok a hargitse yake, ana hatsaniya sosai, kuma 'yan matan ciki ko zawarawa, kai har matan auren ma ba a yi musu kallon mutanen kirki ne da sauransu. So na samu ƙalubale sosai gaskiya, saboda duk wanda ya ɗauko magana za a ce ba mu da tarbiyya da sauransu. Ana yin kuɗin goro, wanda duk kuma duk kafar da za a shiga kafar sadarwar akwai nagari sannan kuma akwai ɓatacce, sai dai kawai ɗaya ya rinjayi ɗaya. Wanda kuma alhamdulillah gaskiya yanzu TikTok ya yi lafiya, ya yi sauƙi sosai, saboda in ka fara bincika za ka ga yawanci yanzu wa'azi aka fiye sakawa ma. Gaskiya a yanzu dai haka dai bani da wani ƙalubale.
To waɗanne nasarori kika cimma a wannan kafar?
Alhamdulillah gaskiya na cimma nasarori da dama sosai, saboda duk wanda kaga ya fito TikTok yana yin abu to ya fito ne don a san shi. To kuma wasu ba su amfani da yanayin yanda za a san su ta hanyar da ya kamata. To ni kuma Allah ya taimake ni, ba wayona ba ne, ba dabara ta ba ne ba, an san ni amma kuma ta fuska mai kyau. Ina alfahari da hakan. Sannan kuma za ka ga wasu abubuwan da nake wallafawa yana matuƙar burge su, ko kuma sukan iya ma su ce za su ɗauka ko su wallafa a nasu fejin, ko kuma su ce za su hau muryar, ko kuma irin a ƙirƙira, mutum ya ƙirƙira da nashi idean ya ce zai kwaikwaye ni da irin dai da sauransu. Gaskiya alhamdulillah ba wayona ba ne ba kuma dabara ta bace, kuma ina godiya ga Ubangiji na.
Akwai wasu kyaututtuka da kika taɓa samu ta sanadiyyar shi wannan dandali na TikTok?
Eh, gaskiya na sami kyaututtuka da dama. Kyauta ta farko wanda aka taɓa yi min shine an sa gasan karatun Alƙur'ani, na yi nasara na zo ta uku, aka zo har gida aka kawo min kyaututtuka haka da sa Alƙur'ani a ciki. Kyauta na biyu kuma gaskiya shine an yi min kyautar waya.
Wane saƙo kika fi samu daga mabiyanki a dandalin TikTok?
Saƙon da na fi samu shine saƙon fatan alkhairi, sai kuma ƙarin ƙarfin gwiwa, sai kuma yaushe zan yi aure. Yauwa, shine wannan, su ne dai gaskiya manya manyan saƙonnin da aka fi tura min da kuma tambaya ta.
Akwai saƙo irin na musgunawa haka za a ce ko na ɓatanci?
Da kuke cewa bad comment, shin an taɓa yi miki shi?
A'a, gaskiya ba, ban fiye samu ba, bana ma samu gaskiya. Ban samun bad comment, sai dai bad maganganu.
To Muwahib, tsawon wannan lokaci za a iya cewa, ko in ce daga lokacin tasowar ki kawo yanzu, aƙalla kin yi samari guda nawa?
Samari na baɗini ko na zahiri? Idan samarin baɗini ne, gaskiya ban san adadinsu ba saboda suna da yawa. Idan kuma na zahiri ne, saurayi, saurayi, saurayi. To, Allah dai ya mana zaɓi mafi alkhairi.
To sau nawa kika taɓa yin soyayya kenan a rayuwarki?
Yanzu dai dole dai sai na faɗa. Sau nawa? To, na yi soyayya. Subhanallah. Na yi soyayya, kamar zan iya cewa kashi uku. Sau uku.
Kin taɓa gamuwa da wadda aka yaudare ki?
Eh mana, sosai ma. Duka ukun ma. Duka ukun ma.
Wayyo, har kin ba mu tausayi. Menene ya faru?
A'a. Allah ne bai yi ba kawai. Allah ne bai yi ba, saboda in Allah ya ƙaddarta abu dole zai kasance, in kuma Allah bai rubuta shi a littafinmu ba, gaskiya duk yanda muka so ga abu, in bai kasance namu ba, ba zai taɓa samu ba. Shine kawai.
Wane yanayi kika shiga lokacin da kika fahimci cewa saurayin da yake tare da shi ya yaudare ki?
Ina jin yanayi mara daɗi. Ina jin a lokacin sai in ji kamar ba zan ƙara kula kowa ba. To kuma idan na tuna cewar Allahn da ya bani shine kuma bai ƙaddarta shi nawa ba ne, kuma dukkan jinkiri alkhairi ne. To kuma sai in ji zuciya na ya min sanyi, kuma wani bai auren matar wani, haka ma na sa ma zuciya na, shi yasa nake zaune lafiya.
Wace amsa kike ba wa masu tambayar cewa shin yaushe za ki aure?
Ai shi aure lokaci ne, kuma ba wacce take da buri ko kuma son ta ga wai lokacin aurenta ya yi ba ta yi ba. To komai sai Allah ya yi. Idan aka yi min irin wannan tambayar, nakan, idan raina ya ɓaci haka, nakan iya mayarwa da mutum tambayar cewar yaushe kai za ka mutu. To in ka bani amsa, ni ma sai na baka nawa amsa. To in kuma aka min irin wannan tambayar, wani zubin kuma kawai nan ina ƙyale mutum ne.
To ga wanda zai saurari wannan hira taki, in ya ga yana da muradi, shin ƙofa a buɗe take ko kuma Muwahib ta rufe ruf?
Ban rufe ba, ban kuma buɗe ba. Baina baina dai.
Me kike nufi kenan da baina baina?
Idan na ce baina baina, ina nufin baya baya dai. Yau kaɗan kaɗan dai.
Da so samu ne, wa Muwahib take son aure?
Da so samu ne, wanda nake son aure, miji na gari, wanda nake fata a ko da yaushe, miji na gari, wanda zai maye min gurbin mahaifana da na rasa, wanda zai ji tausayina, wanda zai iya zama da ni a duk yanda nake, wanda zai yi haƙuri da ni, wanda ba zai taɓa wulaƙanta ni ba, ba kuma zai wulaƙanta dangina ba, wanda zai daraja ni, ya riƙe ni da amana. Ina burin hakan sosai.
Wayyo Allah sarki Muwahib, Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu.
Amin, amin ya Allah, amin ya Hayyu ya Qayyum.
Kina so ki ce mana kin yi rayuwa ne kin taso ba tare da iyayenki ba, sun riga sun rasu?
Eh, gaskiya na tashi ba tare da mahaifana ba. Ina ƙarama kamar kimanin shekara 7 mahaifiyata ta rasu. To tsakanin mahaifina da mahaifiyata shekara 2 ne tsakaninsu. Allah Ubangiji ya masa rahama. Na tashi ne a hannun 'yan uwana.
Idan Allah ya yi kika zama matar gwamna ko kuma matar shugaban ƙasa, me za ki yi wajen ganin an hidimta wa marayu waɗanda suka taso ba tare da iyayensu ba, ko kuma wane ƙalubale kike ganin za ki taka rawa wajen ki ga an magance musu?
Alhamdulillah, gaskiya an zo gurin da nake so. A yanzu, a yanda nake da buri, ina da burin ma a ce ina da foundation nawa na tallafa ma gajiyayyu da marayu sosai. Ina da wannan burin, wanda ko da bata kai ni ga auren wani ba, ni so nake in zama watan da karan kaina, ya kasance ina tallafa ma marayu irina, Da gajiyayyu da marasa ƙarfi sosai. Da akwai lokacin da muka je gidan marayu a makaranta, gaskiya zuciya na yayi rauni sosai, kuma ba tun yanzu nake da wannan burin ba. Kuma ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya cika min wannan burin nawa.
Amin amin ya Allah. Menene abin da ya fi burge ki a dandalin TikTok?
Abin da ya fi burge ni a dandalin TikTok shine gaskiya yanzu da na ga TikTok ya gyaru sosai, an daina yawan faɗace-faɗace. To dai da duk abin da mutum ya fi kalla a social media ko kuma ya fi searching in shi, an fi nuna masa shi. Amma dai gaskiya yanzu kafar social media, musamman TikTok, ta fara gyaruwa, ko in ce ta ma gyaru sosai. Ana yaɗa karatun addini sosai da karatun malamai.
Kina da amini a TikTok?
Eh, ina da ita, amma gaskiya yanzu babu.
Ban gane ba.
Ina nufin babu.
Wane ne taku tafi zuwa ɗaya da shi a dandalin TikTok?
Gaskiya suna da yawa wanda tamu ta zo ɗaya da su, suna da yawa sosai. Suna da yawa gaskiya. Akwai malamai na tamu ta zo ɗaya da su, irin su Malam Abu Habs, Malam Abu Khalifa, Ibn Kasir, Malam, suna da yawa gaskiya, suna da yawa.
Menene alaƙar ki da Aisha da ake ganin bidiyoyinku sun yi shuhura sosai a tare ku biyu na nasiha?
Eh, ba mu da alaƙa da ita. Ba ni da alaƙa da ita. Kawai dai ƙawata ce wacce muke yin TikTok. Ba ni da kuma matsala da ita. Kuma ina mata fatan alkhairi a ko da yaushe.
To bayan makaranta, me Muwahib take yi a bayan fage?
Bayan makaranta gaskiya ba abin da nake yi, babu.
Wace sana'ar hannu kika iya?
Eh, da gaskiya na iya sana'ar hannu kamar makeup, amma yanzu kasuwanci gaskiya nake son zan juya in sha Allah.
Izifi nawa kika haddace a Alƙur'ani mai girma?
Gaskiya ban fara hadda ba. Ban fara hadda ba. Saukan da na yi biye na yi, ban yi hadda ba.
To daga ƙarshe, wane saƙo za ki faɗa wa dukkanin masoyanki da suke bibiyar ki a dandalin TikTok?
Eh to, saƙon da zan isar wa masoya na shine ina yi musu fatan alkhairi. Ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haɗa fuskokinmu da su a gidan aljanna. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi.